Salatin Annabi 10. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Istighfari 11. Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya mana afuwar kurakuranmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Mu karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, Allah ya gafarta wa magabatanmu. Mu karanta iza ja'a ƙafa uku. Wannan karatu Ubangiji Allah ya sa mun fara a sa'a. Yadda muka fara a sa'a, mu fara a sa'a, Ubangiji Allah ya sa mu kammala shi cikin nasara da sa'a. Mu karanta iza ja'a ƙafa uku. Karanta Fatiha da Li'ilafi. Musifa zahira da baɗina, Ubangiji Allah ya kare mu. Wannan azumi da yake tunkaro mu, Allah Ubangiji ya lamunce mana shi. Dukkanin musifun da suke sauka a ciki, Allah ya ɗauke mana su. Dukkanin alkhairan cikinsa, Ubangiji Allah ya sada mu da shi don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Makaranta Fatiha da Li'ilafi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. اللهم يسر لي كل أمرنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشرف الصلاة التامة والتسليم على خير المرسلين والمبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد بن عبد الله، وعلى آله الكرام البررة، صلوات الله عليه وعليهم أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Dukkanin godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Ubangijin da ya ba mu lafiya da rayuwa, muka zauna a rana ta farko wadda muka saba zaunawa domin raya munasaba ta wannan wata mai albarka, watan da a cikinsa ne Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani, wato watan Ramadan. Lalle muna yi wa Allah godiya, muna ƙara yi wa Allah godiya. To har kullum ita ibada da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ta ga bayinsa, to tana da sharuɗa kuma tana da yadda take. Da Allah Subhanahu wata'ala ya ce a yi bauta, kowace irin bauta sai da ya gaya maka ga yadda ake yin ta. Misali, da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi aikin hajji, sai da ya gaya mana nukuɗa bayan nukuɗa. Na farko dai, shi kansa aikin hajji tun daga makan ɗin da ake yin sa, wato gurin da ake yin sa. Yanzu misali, zai yiwu duk ka san yanda ake aikin hajji, amma zai yiwu yanzu ka zo garinku ka fita fili ka kama aikin hajji, ka yi Safa, ka yi Marwa, ka yi ɗawafi a masallacin garinku?
Kaga ba zai yi ba. Dole akwai gurin da Allah ya zaɓa, a wannan gurin ne za a yi aikin hajji. Inda guri ba shi da muhimmanci, to da ko ina ma sai kawai, kamar yadda masallaci ko ina za ka iya zuwa ka yi sallah, ko kuma ka share ka gina masallaci, to da sai ya zama ko ina ma sai ka yi aikin hajji kenan. To haka nan shi ma azumin Ramadan, a kowane lokaci za ka iya yin azumi, amma baka isa ka yi azumin Ramadana ba sai Ramadana ta zo. Ko ba haka ba? Ba yanda za a yi ka ce bari in ware wani wata guda, ko kuma in ana muku-mukun sanyi ko kuma yanayin damuna, sai ce ai kaga wannan yanayin ya fi mun daidai, ko wannan yanayin ya fi mun yanda nake so, bari in ware shi kawai ni in yi Ramadan ɗina ma kawai, tunda kaga zai yi wani Ramadan ɗin ya zo ana zafi da shauransu ko? To an ware masa lokaci, kamar yadda shi kansa aikin hajjin sai da aka ware masa watan da za a yi, a watan ma sai da aka ware ranakun da za a yi aikin hajjin. Domin idan ka je a watan Zulhijja ka zo ka yi aikin hajji a goman ƙarshe, ba aikin hajji kai ba, domin ba a so ake yi ba. To haka nan shi ma watan Ramadan, ba yanda za a yi mutum ya yi azumi a watan Ramadan, a watan da ba na Ramadan ba, sannan ya zama wato azuminsa ya yi, ba zai yi haka ba. To sannan shi kansa Ramadan ɗin, yadda ake yin azumin Ramadan ɗin yana da ƙa'idoji, yana da sharuɗa, yana da yanda wanda ya ce a yi shi ya ce ga yanda za a yi. Sannan yana kuma da fa'idoji masu yawa wanda ya zama dole ne mutumin duk da zai shiga wato azumin Ramadan ya san wace irin fa'ida ce take tattare da wannan abun. Kowanne aiki mutum yana iya riƙe shi da muhimmanci gwargwadon yadda ya san ƙimarsa, gwargwadon yadda ya san darajar wannan aikin. Zai yiwu idan baka san ƙimar abu ba, to sai ka yi wasarere da shi. Wanda ya fi ka sanin muhimmancinsa, to za ka ga ya fi ka riƙo da shi. Shi sa manyan bayin Allah suka fi kowa riƙo da addinin Musulunci. Saboda me? Saboda su suka san yaya addinin Musulunci ɗin yake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: "Jahidu anfusakum bil ju'i wal adash." Wato ku yi jihadi da kanku, ma'ana ku yi jihadi da kanku ta hanyar me? Ta hanyar yunwa da ƙishirwa. Ta hanyar yunwa da ƙishirwa. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ladan wannan jihadin to kamar ladan wanda ya yi jihadi ne fi sabilillahi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu wani aiki mafi soyuwa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki irin mutum ya zama yana jin yunwa kuma yana jin ƙishirwa na wannan azumin na Ramadan. To babu wani aiki da za ka yi wa Allah subhanahu wata'ala mafi soyuwa a gurinsa irin wannan yunwa ɗin da ƙishirwa. Har ma wani hadisi manzo Allah yana cewa inda za ka iya, kar ka yadda lokacin da za ka mutu ya zama kana jika a ƙoshe kake, ya zama a lokacin da za ka mutu inda zai iya ya zama kana jin yunwa kuma kana jin ƙishirwa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa shaiɗan yana bin hanyoyin mutum, yana bin jikin mutum fiye da yanda jinin jikin mutum yake ratsa shi. Haka shaiɗan yake ratsa mutum, haka shaiɗan yake ratsa jikin mutum fiye da yanda jinin jikinka yake ratsa ka. Kaga dai duk sakan ɗaya, ko kuma mu ce duk lahaza, jini yana bugawa yana ratsawa ko ina a jikinka. To shi shaiɗan yana ratsa jikin mutum, yana ratsa jikin mutum fiye da yadda jinin jikin mutum yake ratsa shi. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa to ku toshe wannan ƙofofin na shaiɗan ta hanyar yunwar azumi da jin ƙishirwa. Wannan yunwar tana toshewa shaiɗan duk wata hanya da zai bi ta jikin mutum. Shi isa shi dama Ko da ma ba a ɗaure shaiɗanu a watan Ramadan ba, to in dai mutum yana yin azumi ya kame, baya ci baya sha don Allah, to wannan ƙishirwar da wannan yunwar to ta toshe wa shaiɗan hanyoyin da zai bi a jikin mutum ya yi ba daidai ba. Shi isa ya zo cewa kamar yadda ruwayoyi da dama suka yi magana akan cewa idan Ramadan ya kama ana ɗaure shaiɗanu. Amma zai iya kaga Ramadan ya kama, mutane suna iya yi wa ‘'yan uwansu algush a harkar kasuwanci, mutane suna iya yin wasu laifuka a Ramadan. To Ramadan ma'auni ne da yake iya tantance mutum zai iya yi wa kansa hisabi. Wanne irin hisabi za ka iya wa kanka? Shine za ka gano cewa kai ɗin nan a karan kanka shaiɗan ne kai ko ba shaiɗan ne kai ba. Saboda me? Saboda tunda an ce idan Ramadana ya kama ana ɗaure shaiɗanu, to kuma shaiɗan shine wanda yake ribatan mutum ya aikata ba daidai ba. To kuma kai yanzu sai ka zama kana aikata ba daidai ba, to yanzu kar ka zargi shaiɗan, kai ne a karan kanka shi kai ne shaiɗan, kai ma kanka shaiɗani ne. Kaga duk Ramadan zai iya tantance maka haka. Idan kaga kana aikata ba daidai da fasadi ba, to kawai kai yanzu ka sanja wa kanka suna, ka kalli kanka a matsayin shaiɗan ne, domin shaiɗan dai a ɗaure yake. Kuma kai yanzu gashi ka zo ka aikata aikin da shaiɗan ne yake sawa a yi, to waye ya sa ka? Saboda kaga a karan kanka kai ma kanka shaiɗan ne kai a karan kanka. An gane ai. To saboda haka shine manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisinsa na mi'raji, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa shi fa azumin nan idan mun yi akwai abin da yake gadar mana. Kuma da Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutum, to yana so mutum ya zama yana da kamala, mutum ya kai marhala ta kamala sosai. Allah yana nufin mutum da wannan. Saboda haka ita sallah da Allah ya ce mu tsai da ita, to ita ma tana da irin nata asar ɗin, ko tana da wani asar nata da Allah ya ce wa aqimis sala, sai ce inna salata, sai ce tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Kenan asar ɗin sallah shine mutum ya zama baya aikata alfasha da munkari. Wannan sallah ce take gadarwa da mutum wannan. To shi kuma azumi wa'annan abubuwa yake gadarwa da mutum? To daga cikin abubuwan da azumi yake gadarwa da mutum shine shi wannan ƙarancin ci da sha ɗin yana gadarwa da mutum. Abu na farko shine azumi yana gadarwa da mutum ƙillatul akali wa ƙillatul kalam. Idan na ce akali, ana nufin hatta wa shurb, wato ci da sha. Yana gadarwa da mutum ci da sha. An gane ai. To wannan ci da sha ɗin da ya zama ya ƙaranta, an fuskanta ko? Wannan ci da sha ɗin da ya ƙaranta sai ya gadarwa da mutum shiru. Ai kaga duk mutumin da dama yake jin yunwa da kishirwa, yanzu kana samun surutu da a wajensa? Ai ba ka samun yawan surutu daga mutumin da yake jin yunwa da kishirwa. Idan mutum yana jin yunwa, ko a gida ne, idan kana so ka ji ana ta dudubniya, to ka tabbatar kowa ya ci ya ƙoshi. Amma idan kowa cikinsa ya gaya masa, to za ka ga kowa ya nutsu. To wannan ƙishirwar da yunwar, daga cikin abin da take gadarwa mutum shine wato asamt, shiru. Sai ka ga mutum ya rage surutu. Allah ya ɗora ka akan wata turba da zaka kama hanyar zuwa mala'ika. Saboda haka lokacin da mutum ya zama ya wa'annan ƙarancin ci da sha ɗin sun gadar masa da shiru, to shi kuma shiru ɗin me yake gadarwa da mutum? Mataki mataki ne. Lokacin da mutum ya zama ya lazamci shiru, to fa innaha turithul hikma, sai mutum wannan shiru ɗin sai ya gadarwa da mutum hikima. Ita ko hikima Allah ya faɗa, wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kathira.
Allah ya baka alheri mai yawa, sai Allah subhanahu wata'ala ya bawa mutum hikima sakamakon wancan abin da ya gada daga wannan matakin na farko na rashin, na ƙarancin abinci da ƙarancin sha, ya gadar masa da shiru, shiru kuma ta gadar masa da hikima. To ita kuma hikima ɗin me take gadarwa da mutum? Mataki mataki ne fa, kamar bene ne Allah yake so ya ɗora mutum ta hanyar azumi. To ita kuma wannan hikima ɗin me take gadarwa da mutum? Me mutum yake samu sakamakon ya zama mai hikima? Allah ta'ala ya biyo mutum hikima, me mutum yake samu? Sai ce ita kuma hikima sai ta gadarwa da mutum ma'arifa, wato sai ya zama mutum yanzu ya san Allah. An fahimta ai? Shi isa kaga yawan ci da yawan sha ba abin da yake dugunzuma mutum irin ya dinga siffatuwa da siffofin dabbobi, saboda duk waɗannan matakan yanzu mutum ba zai same su ba. Hanyoyin da ake bi, matattakalar da ake bi a samu hikima, ka kauce mata. Matattakal kaga idan ka kauce matakin da ake samun hikima, yanzu ka kaucewa matakin da zaka samu ma'arifa, sanin Allah. An gane ai? To idan yanzu mutum ya san Allah subhanahu wata'ala, idan mutum ya san Allah maɗaukakin sarki, to shi kuma sanin Allah subhanahu wata'ala me yake gadarwa da mutum? Menene mutum yake samu sakamakon ya san Allah maɗaukakin sarki? Sai yake cewa ita kuma wannan ma'arifa ɗin tana gadarwa da mutum yaƙini, sai mutum ya zama mai yaƙini da Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma dama yaƙini ya kasu kaso uku: akwai yaƙini, akwai ainul yaƙini, akwai kuma haƙƙul yaƙini. Mataki yake da shi na ɗaya da na biyu da na uku. Idan ka ƙure matakin yaƙini malam, idan ka ƙure matakin yaƙini, to za ka iya kaiwa matakin da Allah maɗaukakin sarki yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani: kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, sai ce latarawunnal jahim, thumma latarawunnaha ainal yaqin. To ainul yaqini, idan mutum ya kai matakin ainul yaqini, ka kai mataki na ainul yaqini, to yanzu inda a ce mutum zai iya ɗauko lauma ta haram ya ci, to zai ga wuta ya ɗauko, wuta ce sosai fa zai ganta. Kuma da Allah maɗaukakin sarki yake cewa me? Waɗanda suka ci dukiyar marayu ba komai suke ci ba sai wuta. Da za ka ga mutum, idan mutum ya kai matakin ainul yaƙini, idan ya ga mutum ya ɗauko dukiyar maraya zai ci, to zai ga gawana nan ya ɗauko garwashin wuta zai ci, ya ɗauko madarar garwashin wuta gashi nan zai ci garwashin wuta wane. To ya kai matakin ainul yaƙin. To yanzu yan uwa, babu fa yanda za a yi mutum fa ya kai wa'annan matakan fa sai ta hanyar me? Sai ta hanyar azumi. Yayin da mutum ya samu hikima, hikima ta gadar masa da ma'arifa, ma'arifa kuma ta gadar masa da me? Ya samu yaƙini. Shi ko daga cikin alamomin mutumin da yake da yaƙini shine idan mutum ya zama mai yaƙini, to babu ruwansa ya ma zai tashi, yaya zai wayi gari, yaya zai wayi gari, a cikin ƙunci zai wayi gari ko a cikin wadata. Shi dai yanzu yana da yaƙinin tunda akwai Ubangiji subhanahu wata'ala, to Allah ta'ala zai ciyar da shi kuma zai raya shi. Shi sa mutumin da yake da yaƙini to ba da baƙin ciki, ba shi da baƙin ciki. Idan Allah subhanahu wata'ala ya baka yaƙini, to mutum zai zama ba shi da baƙin ciki. Idan wani abu ne na duniya ya ƙwace masa, to dama duniyan ba komai ce a wurinsa ba. Idan kuma wani abu ne ba shi da shi, to yanzu ya san cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne yake ba da wannan abun, saboda haka ba shi da damuwa. Alama ce ta mai yaƙini. To saboda haka idan mutum ya zama ya sami yaƙini, sai yaƙini ya gadar masa da kuma yadda da hukuncin Ubangiji.
Wannan fa an ɗora ka a matattakalar da zaka zama cikakken bawan Allah ne, waliyin Allah, wanda ya faro maka da wato ainihin matakai na azumi. Idan mutum ya sami yaƙini, ai kaga zai ga mutum, zaka ga kamar ka ƙure, kamar yaƙini, ainul yaƙini kamar ƙurewa ne ko? To ainul yaƙini shi ma ba ƙurewa ba ne, akwai wani abun a gabansa. Wani abu ne a gabansa? Shine wato yadda da hukuncin Ubangiji. Duk irin hukuncin da Allah Subhanahu wata'ala ya yi, sai mutum ya zama ya sallama wa wannan hukunci ɗin. Wannan hukuncin kuwa koda kana ji na, wannan hukuncin kuwa koda an hukunta a sa ka gabar a yanka ka ne. Misali, ai Annabi Ismail matakinsa ya kai matakin na wannan lokacin da mahaifinsa ya gaya masa, ni na yi mafarki cewa na gani a bacci na ina yanka ka. Shi ku annabi ma'asumi ne, idan ya ga abu a mafarki wahayi aka yi masa. Saboda haka me ya ce? Ya abati, me ya ce? If'al ma tu'mar, kawai ka aikata abin da aka umarce ka. Saboda me? Saboda yanzu ya yarda da hukuncin da Allah Subhanahu wata'ala ya yi. Don haka alama ce ta mutumin da ya tsallake wa'annan matakan da muka wuto guda biyar ko guda huɗu, yadda da hukuncin Allah, ko da wannan hukuncin bai yi maka daɗi a zuciyanka ba, ko da bai yi ma daɗi ba, in dai Allah ne ya yi wannan hukuncin, to ka yarda da shi kawai. Shine ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk mutumin da ya yi aiki domin neman yardar Allah kuma ya zama mutum mai yadda da hukuncin Allah, to Allah ta'ala zai gadar masa da abubuwa guda uku shi ma. Wato dai karatun kamar sai haihuwa yake. Idan ya zama yanzu matsayinka ya kai yadda da hukuncin da Allah yi, to wannan yadda da abin da Allah ta'ala ya yi ɗin, sai shi ma sai ya haifar maka da abubuwa guda uku. Saboda haka sai ya haifar maka da abubuwa guda uku. Ulzimahu thalatha khisalin, sai a lazamta masa abubuwa guda uku. Wa'annan abubuwa ne wa'annan? Sai ya zama shukran la yukhaliduhu al-jahl, sai Allah ta'ala ya bashi godiya, ya zama mai godewa Allah, ta yadda wannan godiyar baya cakuɗa ta da wautar jahilci, baya cakuɗa ta da wautar jahilci. Shi mutum ne mai godiya. Saboda haka sai zama to ya zama mutum ne mai godiya, mai godiya ga Allah. Wace irin godiya? Shine bautawa Allah dan Allah. An fuskanta ai yin istighfari ko baka aikata zunubi ba. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama mai yawan ibada, ai an yi mai tambaya, me isa kake wahalar da kanka? Sai ya ce, afala akuna abdan shakura, ashe ba zan zama bawa mai godewa Allah ba? Ta yadda zai zama ibadarka da kake ga baki ɗayanta tana tafiya ne akan me? Akan gode ma Allah bisa cancanta da ni'imar da Allah ta'ala ya yi maka ta halittar kama da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Sai ya zama mutum yanzu ya fara tafiya. Sai ya lazamta masa abu na biyu, sai ya lazamta masa faɗakuwa, faɗakuwar da ba ta cakuɗuwa da mantuwa, wa zikran la yukhaliduhu nisyan, da faɗakuwa wadda ba ta cakuɗuwa da mantuwa, ta yadda ko da wanne lokaci mutum zai zama a faɗake. Daga cikin abubuwan da suke sawa mutum ya aikata zunubi shine akwai mantuwa. Mutum ya manta da abubuwan da suke gabansa na hisabi da narko da sakamako, sai mutum ya manta da wannan, sai ya gafala, shikenan sai ya aikata ba daidai ba. To idan mutum ya kai wannan matakin, idan mutum ya kai wannan matakin, to ba zai taɓa gamuwa da mantuwa ba.
Ko da yaushe a faɗa yake, a faɗake yake, ba zai taɓa, wato faɗakarsa ba za ta dinga haɗuwa da mantuwa ba. Abu na uku kuma shine sai yake cewa sai kuma soyayyar Allah, sai mutum ya zama soyayyar Allah yanzu ta shige shi. Wace irin soyayya? Soyayyar da soyayyar wani ba ta yin tasiri a kanta. An gane ai? Kane wa Allah soyayyar da soyayyar wani ba ta yi masa tasiri a kanta. Wato kenan idan aka ci karo da wani abu guda biyu, ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, sannan kuma ga abin da wani masoyinka yake so, yanzu ta wa za ka ɗauka? Wane ne mahabubil haƙiƙi? Wane ne abun so na gaskiya? Abun so na gaskiya shine Allah. To wanda bai kai wannan matakin ba fa, to fa ba zai iya ba. Wanda bai kai wannan matakin ba fa, kana iya gane mutum ta hanyar irin wannan, mutum ya yi hukunci ta hanyar karkata akan wani abu da yake so akan abin da Allah Subhanahu wata'ala yake ƙi, sai ya karkata akan abin da yake so. Wanda kake so yanzu kuma ya zo da abin da ba shi Allah yake so ba, to yanzu ya aka yi? To idan kai Allah shine masoyinka na haƙiƙa, to shi fa yanzu wannan masoyin naka na biyu an zo tashar fa, dole za ka tafi gurin Allah ne ka ƙyale shi, ko wane ne wannan mutumin, domin wannan mutumin ba zai yi maka amfani ba, kuma ba zai tunkuɗe maka cutarwa ba, ko wane ne wannan mutumin. Kuna ji? Sannan Allah Maɗaukacin Sarki ya ce idan mutum ya so ni, idan mutum ya so ni, wannan fa duk muna magana akan turbar da azumi yake ɗora mutum ne, mutane ƴan uwa. Saboda haka idan mutum ya so ni, to ni ma sai in so shi. An fuskanta ai? Sai kuma in sa, wato kuma sai in sa duk halittuna sai su zama suna son sa. Idan mutum ya so Allah, sai Allah ya so shi, sai kuma sai Allah ya so shi, sai kuma ya sa dukkanin halittu sai su so shi. An fuskanta ai? To idan mutum ya zama ya so Allah, kaga san Allah shine matakin ƙarshe, ko? San Allah shine matakin ƙarshe, ba ka kallon kowa sai Allah. Idan kuma zaka so mutum ma, zaka so shi ne don soyayyar Allah. Hakanan idan zaka ƙi abu, zaka ƙi abu ne don yana ƙin Allah Subhanahu wata'ala, ba wai don yana ƙin ka ba. To matakin farko, idan mutum ya cika wannan, shi ma sai ya zama me? Sai ya zama Allah Subhanahu wata'ala ya so shi, kuma ya sa dukkanin halitta sun so shi. To shi kuma wa'annan abubuwa suke yake gadar masa, shi ma ya sake rehe. Soyayyar Allah ita kuma me take gadarwa mutum? Me take gadarwa mutum? Saboda haka abu na farko, wa aftaha ainu qalbihi, sai a buɗe wato idanuwan zuciyar mutum, sai mutum ya zama baya daga cikin wa'yancan mutanen da Allah Ta'ala yake cewa lahum qulubun la yafqahuna biha. Duk abin da ya zo za su gane, zaka gane kurum. Sai Allah Ta'ala ya buɗe idandunan zuciyar su. An gane ai? Sannan bayan Allah ya buɗe idanuwan zuciyar mutum, sai mutum ya zama yana ganin girman Allah Subhanahu wata'ala fiye da yanda yake ganin girman kowa. Sannan Allah Subhanahu wata'ala sai ya sanar da shi abubuwan da ya rufe wa bayi. Kun gane ai? Duk ta hanyar soyayyar Allah, abin da ba kowa ne yake saninsa ba, ba kowa ne yake gane shi ba, ba kowa ne yake fahimtarsa ba, ya ɓoyi a gurin da yawa daga cikin bayin Allah, sakamakon soyayyar ku da Allah, sai Allah sai ya buɗe maka wannan abin, sai kuma ya zama kana ganin sa, sai ya zama kana ganin wannan abin. Sannan bayan Allah Ta'ala ya buɗe wa mutum abubuwan da yake rufe wa bayi, saboda yanzu matsayin mutum ya kai, menene abu na gaba kuma da Allah zai ƙara maka? Haba malam, wannan abu za a ƙara maka kuma?
To shine sai malam ya ce, sai Allah ta'ala ya ce wa ana jihi fi zulmin laili wa nurin nahar. Ya ce sannan kuma sai in dinga ganawa da shi a cikin duhun dare da kuma hasken rana. Sai Allah ya zama yana ganawa da kai. Shi yasa aka ce a cikin zuciyar arifai masana Allah akwai wasu idanduna da suke ganin abin da idanduna ba sa gani, suke fahimtar abubuwan da idanuwa ba sa fahimta. Saboda haka sai Allah ya dinga ganawa da mutum a cikin duhun dare da kuma hasken rana. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya zama yana jiyar da kai maganansa, ya zama duk abin da Allah ta'ala ya faɗa to kana gane wannan abun, kana fahimtar me Allah subhanahu wata'ala yake cewa. Shi isa ya zama shi Alƙur'ani, idan kana so ka yi magana da Allah Maɗaukakin sarki, to sai ka karanta Alƙur'ani. Idan ka kai wannan matakin ya zama kana karanta Alƙur'ani, to lallai mutum zai zama yana gane zancen Allah, kuma mutum zai zama yana daga cikin waɗanda za su samu natija da kuma fa'ida na azumin Ramadana. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To da yake dama yau kamar muna yin muƙaddima ne, to kuma tunda an samu dama wadda za a yi amfani da ita ta yadda za a ɗan yi karatun Alƙur'anin mai ɗan yawa, tunda ina ganin a lissafi za a iya yin kamar sati 4 ko? Za a iya yin sati 4. To kaga kenan zai zama yanzu za mu fara karanta Alƙur'anin kai tsaye don ya zama muna ɗan tafiya har izuwa mu ɗan yi da ɗan yawa in hakan zai iyo. To kamar yadda aka sani cewa cikin luɗufin Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya raya mu, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shekarar da ta gabata, kamar yadda na ce, za mu tashi wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa dukkanin ayoyin Alƙur'ani taska ne. Saboda haka ya kamata, hadisin da muke karanta ɗazu, ya kamata idan mutum ya karanta ya buɗe taskar Allah, to ya duba ya ga menene a cikin wannan taskar, menene yake cikin wannan taskar ta Allah subhanahu wata'ala. An fuskanta ko? Ya duba ya gani menene yake cikin wannan taskar ta Allah subhanahu wata'ala. To saboda haka Alƙur'ani, kamar yadda ya zo cewa shi zahirinsa yana da tozo, zahiruhu amiq wa baɗinuhu amiq. Wato zahirin Alƙur'ani yana da tozo, sannan baɗinin Alƙur'ani kuma yana da zurfi. Wato idan aka ce da kai nan ne tudun Alƙur'ani, to ka ɗauka wannan abin da ka gani ka karanta a samansa da akwai wani ƙari. Sannan inda za ka ɗauke wannan abin, kar ka ce ka ɗauke shi du kenan. Ma'ana da za ka fassara shi, to kar ka ce ka gama fassara shi, a'a, baka gama fassara Alƙur'ani ba. Shi sa ma shi Alƙur'ani idan kana so ku zauna lafiya, to sai ka bi abin da Allah yake so. Duk abin da za ka fassara na Alƙur'ani, to kai dai baka iya ba, baka sani ba. Sai ka duba ka ga cewa me Allah ya faɗa, sannan kuma me manzon Allah da wasiyansa suka faɗa. Shine fassara Alƙur'ani. Me suka faɗa, ba me ka karanta kai bayani ba. Saboda me? Saboda shi Alƙur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikinsa, la yamassuhu illa al-mutahharun.
Su wane ne mudahharun? Su ne wa'inda Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake. To idan Allah yana magana a cikin Alƙur'ani, akwai abin da ya kamata ka kalla sai ka ci gaba. Yanzu kaga a nan gurin Allah cewa ya tuna lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, zan sanya halifa a doron ƙasa. Ka kalli kuma amsar da mala'iku suka ce, tuna lokacin. Wa ake gaya wa wannan? Kaga ai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam Allah yake cewa wa id qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tuna lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku zan sanya halifa a bayan ƙasa. To kenan yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da hakan ta faru yana nan kenan? Wannan fa ya kamata ka kalle shi. Tuna sai muka yi abu kana gani ko sai na ce tuna lokacin da aka yi abu kaza, sai aka ce kaza. Kenan tun a wannan lokacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya gabata, kamar yadda yanzu za mu karanta ruwayar da za ta fassara mana wannan ayar daga ruwayar makarantar Ahlul Bait alaihi salam. A gurguje kafin in fara fassarawa shine mala'iku me suka ce da Allah maɗaukakin sarki? Sai suka ce za ka saka a cikin a bayan ƙasa, ya Ubangiji, yaya za ka saka waɗanda za su zama suna yin fasadi, suna zubar da jini a bayan ƙasa, alhali kuma mu muna tsarkake ka, muna gode, muna wato muna yin tasbihi, muna gode ma, muna tsarkake ka. To shine sai Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa mala'iku cewa ni na san abin da ba ku sani ba, inni a'lamu ma la ta'lamun, wato na san abin da ba ku sani ba. Wannan abin da ba ku sani ɗin ba shine a nan gurin malamai sun yi magana a kai, malaman tafsiri sun yi magana akan wannan nukudodin guda biyu. Shin wai su mala'iku da suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, wane ne ya gaya musu cewa a wannan lokacin fa Annabi Adamu alaihi salam ba a ma busa masa rai ba idan an halicce shi? Amma yanzu kawai Allah ya ce da su ne zai sanya halifansa a bayan ƙasa, amma suka gaya wa Allah maɗaukakin sarki wannan amsar. Saboda me Allah zai sa halifofin, zai saka wanda za su zubar da jini, su yi fasadi a bayan ƙasa? Sai malamai, wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka ce to su mala'iku wane ne ya sanar da su abin da tun kafin a yi shi su ce ga aikinsa? Sai wasu suka ce ai da can kafin ma mala'ikun an taɓa yin halittar mutane. Allah a cikin aikinsa ya taɓa yin wasu halittu, ya taɓa yin mutane suka yi rayuwa, suka yi fasadi, suka yi ɓarna, suka yi duk waɗannan abubuwan, mala'iku sun sani. Saboda haka yanzu sai Allah yake ƙoƙarin ya sake cewa da mala'iku zai sake ajiye halifansa a bayan ƙasa irin wa'ancan mutanen da aka taɓa yi suka yi haka. To ba fa haka ba ne, ba haka ba ne. An fuskanta ai, ba haka ba ne. Saboda haka shine sai mala'iku sai suke cewa dan me Allah maɗaukacin sarki zai saka waɗanda za su yi wannan aiki ɗin? To tuntuni dama Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya faɗa cewa ya kasance shi wata taska ce shi ɓoyayya, da ya so a san shi sai ya halicci halitta don a san shi. Da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci halitta ɗin, wa ya fara halitta a cikin halittu baki ɗaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine illatul ilal, wato shine dalilin da ya sa aka halicci kowa. Duk wata illa da ta samar da wani abu, to manzon Allah shine illar da ta sa aka samar da wannan halitta ɗin. Nukudar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba, na san abin da ba ku sani ba. To kafin mu ci gaba akan cewa wa allama Adam al-asma'a kullaha, to wa'annan abubuwan asma ɗin dole sun gabaci mala'iku kenan.
Dole ya zama akwai wasu halittu wa'anda wa'annan halittun suna da asma ɗinsu, suna da sunayensu da Allah subhanahu wata'ala ya halicce su, sannan kuma suna buƙatar a san su. Wanda mala'ika, wato Annabi Adamu alaihi salam, yana daga cikin wato wajibinsa shi a karan kansa sai ya san wa'ancan asma ɗin, shi kansa a karan kansa sai ya san su, saboda su wa'annan asma ɗin, wa'annan ma'abota wa'annan asma ɗin su ne illar da suka sa ma Allah ta'ala ya halicce shi, kuma su ne farkon halitta. Kamar yadda muka sha karanta wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a cikin hadisul qudsi, Allah maɗaukacin sarki ya ce: "Kuntu kanzan khafiyan", na kasance taska ɓoyayya. Malamai suka ce na farko dai shi Allah maɗaukacin sarki ba farawa ya ba, balantane ka ce tun sanda Allah ya fara da aka kai shekara biliyan kaza sai yanzu yake so a san shi. A'a, Allah ba farawa ya ba, bai fara da farawa ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala shekarun da ya ɗauka ba a san shi ba, to ɗan adam ba zai iya ƙirgawa ba. Da can Allah bai kowa ba, shi kaɗai ne cikin ƙudura ta sa, bai koma ba, shekarun da ba za ka iya ƙirgawa ba, yana a matsayin taskarsa. Saboda haka to yanzu da Allah ya so a san shi sai halitta. Wa ya fara halitta? Sai ya halicci hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga haskensa. Bayan ya halicci hasken manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam daga cikin haskensa, kar mu manta ina fassara inni a'lamu ma la ta'lamuna. Sai aka tatsi wannan hasken na manzon Allah, sai aka yi Imam Ali alaihi salam. Shi sa a wani guri zaka ji manzon Allah yana cewa: "Aliyu minni wa ana minhu." Bayan nan sai aka sake tatsar wannan hasken, sai aka halicci Sayyida Zahara. Bayan nan sai aka sake tatsar wannan hasken, sai aka halicci Imamul Hassan da Imamul Husaini alaihi salam. Haka nan aka yi ta tatsar su, aka yi ta tatsar su, aka yi ta tatsar, kuma kowanne akwai sunansa da aikinsa da kususiyarsa. Sai suka kewaye kudura ta Ubangiji kawai a matsayin su wa'annan wasu haskoki ne, wasu halittu ne na Ubangiji maɗaukakin sarki. Bayan an gama wa'annan a cikin hasken nasu wa'annan bayan Allah, sannan sai Allah ya yi sama. Halittar sama ma a wannan ruwayar ta riga halittun mala'ika, sai da Allah ya yi sama sannan sai kuma ya yi mala'iku sai ya zuba a ciki. An fuskanta ai, aka yi mala'ikun sama ta ɗaya, aka yi mala'ikun sama ta biyu, aka yi mala'ikun sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai. Shi isa wannan makanin da Allah ya ajiye wa'annan bayin nasa tsarkaka, mala'ika bai isa ya keta wannan gurin ba, ko da wannan mala'ikan mala'ika Jibrilu ne, ba zai iya ketawa ba. Shi sa lokacin da aka yi Isra'i aka zai Sidratul Muntaha inda ha Jannatul Ma'awa, mala'ika Jibril ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya wucewa wannan gurin ba, ba zai iya wucewa ba. Shi ko manzon Allah dama ɗan gida ne, ɗan gida ne a nan gurin. Saboda haka waɗannan sai suka zama su ne a nan, su kuma mala'iku ba su san da wannan ba duk a irin iliminsu. Shi sa a can ƙarshe suka ce: "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana", ba mu da wani ilimi sai abin da ka sanar da mu. An fuskanta ai. Saboda haka sai Allah maɗaukacin sarki, to wa'annan halittun su wane ne? To sai Imam Ali alaihi salam a cikin sauƙi sai ya fassara mana su. A cikin sauƙi sai Imam Ali ya fassara mana wa'annan wa'anda za a yi wa mala'iku da Annabi Adamu za a yi musu jarrabawa a kansu, wanda tuntuni sun riga sun gabata. Sai Imam Ali ya sanar da mu su wane ne wa'annan halittun. Sai Jabir bin Abdullahi Al-Ansari ya kawo mana hadisi wanda mun sha karanta wannan hadisin.
Yake cewa Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce da khaltu masjid al-Kufa wa amirul mu'minina yaktubu wa yatabassamu. Wato na shigo masallacin Kufa, wata rana na shigo masallacin Kufa, sai na ga manzon Allah, sai na ga Imam Ali alaihi salam. Sai Imam Ali alaihi salam ya fassara mana su kamar yadda nake faɗi a wannan hadisin da Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya kawo mana. Saboda haka ya ce wata rana na shigo masallacin Kufa, sai na samu Imam Ali alaihi salam yana rubutun Alƙur'ani da 'yan yatsunsa, irin ya share ƙasa haka yana ya rubuta Alƙur'ani. Sai ya kalli ayar sai ya murmushi, sai ya kalli ayar sai ya murmushi. Saboda haka in ji Jabir, sai ya ce sai na tambayi Imam Ali, sai nake cewa ya Imam, dariyan me kake, murmushi me kake? Sai Imam Ali alaihi salam sai yake cewa da shi, ina mamaki ya Jabir, ya ce ina mamakin wanda zai karanta wannan ayar kuma walam ya arifuha haƙƙa ma'arifatiha, bai santa ba haƙiƙanin yadda take. Ina mamaki wannan abin, shi ya bani dariya. Sai Jabir sai ya ce fa qultu lahu ayyi ayatan ya amirul mu'minina? Sai na ce da Imam Ali, wacce aya ce wannan ya amirul mu'minina? Sai ya ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Sai ce wannan ayar ce. Sai Jabir ya ce ya amirul mu'minin, to me Allah yake nufi da wannan ayar? Sai Imam Ali ya ce Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Tun farko dai ma tukunna Allah maɗaukakin sarki shine hasken sammai da ƙasai. Saboda me? Saboda ai daga wannan hasken da ya ta saukowa ita kanta saman aka halicce ta, sannan aka yi mala'iku ko? Sai ya ce to idan kana so ka gane misalin wannan hasken na Allah subhanahu wa ta'ala, Imam Ali sai ya ce Allah ya ce mathalu nurihi, misalin hasken na Allah, an gane ko? Sai ce ka mishkatin. Shi mishkat kamar wata taga, abinda za ka leƙa ka ga abu. Sai ce to wannan mishkat ɗin, sai ce manzan Allah ne, Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sai ya ce fiha misbah, a cikin wannan taga akwai fitila. Yanzu idan a cikin ɗaki ka leƙa ko sai babu haske, za ka gane me yake ciki? Shi ne faɗin manzon Allah da yake cewa babu wanda isanni sai Allah sai kai. Idan ba Ali ne ya haska ma manzon Allah ba, to ba za ka san manzon Allah ba. Sai manzon Allah ya ce to Imam Ali ya ce wannan misbah din, wannan fitilar, to ya ce ana misbah, ni ne misbah din. Sai ya ce a cikin wannan misbah din kuma akwai azzujajatu zujaja, wannan su ne Alhassan wal Hussein. Sai ce ka annaha kaukabun durriyun, ya ce wannan wa huwa Ali bin Hussein, Ali dan Husaini ne. Ya ce yuqadu min shajaratin mubaraka, ya ce Muhammad ne dan Ali. Zaitunatin, ya ce Ja'far bin Muhammad. La sharqiyyatin, ya ce Musa bin Ja'far ne. Wala gharbiya, ya ce Ali bin Musa ar-Rida. Ya ce yakadu zaituha yudi, ya ce Muhammad bin Ali. Walau lam tamsashu nar, ya ce Ali bin Muhammad. Ya ce nurun ala nur, Alhassan ne dan Ali.
Ya ce yahdillahu li nurihi man yasha. Shi ko wannan dama yahdillahu li nurihi man yasha ka san shi. Ya ce alqa'im almahadi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya ce shi ne alƙa'im almahadi. Ya ce shi ne wannan. To duk wa'annan fa su ne hasken da yanzu za a tambayi, kun gane? Yanzu su ne wa'annan wa allama asma'a kullaha. Sai Allah ya sanar da annabi Adamu wa'annan kowa da sunansa yanda na karanta ɗin nan. To sai ya sanar da su wane shine Mishkat annabi Muhammad, ka gan shi can, Misbahu Ali, kaukabin wane, kan wane, wane, wane. Sai Allah ya ce to bari in jarraba ku mala'iku. Sai Allah ya bijirar da su ga mala'iku, ya ce to ku ba mu labari. Qala ya a yake cewa an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. To ku bani labarin sunayen wayannan idan kun kasance kuna da gaskiya a cikin abin da kuke faɗa. To saboda haka mala'iku sun san su? Mala'iku ba su san su ba. Yanzu ne aka zo gabar da za a sanar da su su. Yanzu ne aka zo gabar da za a sanar da su su. Saboda haka sai aka ce to ku ba mu labari. An gane ai. Bayan sai suka ce inni wato faqala an bi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. To ka san su mala'iku da ike tunda su ba su da son zuciya, ba su da son zuciya, ba su da walawala. Nan take sai suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ba mu da wani ilimi illa abin da ka sanar da mu, kai kuma mai hikima, kai kuma wato antal alimul hakim, kai masani ne kuma mai yawan hikima a cikin ayyukanka. Ba mu san komai ba. Wa'annan tun daga mishkat ɗin nan da misba ɗin nan da azzujaja ya kadu zaitu haidi har izuwa kan nurun ala nur, wanda shi wannan nurun ala nur din ya hadillahu li nurihi man yasha wa yadribullahu al-amsala lin-nasi, duk ba su san shi ba. Saboda haka shi kuma annabi Adamu tun daga kan mishkat yanzu an sanar da shi har akan wai nurun ala nur. Saboda haka mala'iku su ba su a ja da abin da Allah maɗaukacin sarki ya ce a yi. Saboda me? Saboda su ƙirarsu ba irin ƙirarka ba ne. Inda mutum ne, inda mala'iku mutane ne, da sai sun ɗan jafa, sai sun ɗan yi ja. Da mala'iku mutane ne da sai sun yi ja. To amma shakalin da Allah ta'ala ya yi mala'ika, da shakalin da Allah ya yi ɗan adam, da shakalin da Allah ya yi dabba da bambanci, kamar yadda muka sha karantawa. Shi mala'ika Allah ya ba shi aƙal, yana karɓar abu da aƙal, yana da hankali, amma bai da sha'awa. Mala'ika ba shi da sha'awar ya zama shugaban ƙasa. Mala'ika ba shi da sha'awar ya tara kuɗi. Mala'ika ba shi da sha'awar da za a ce shi ya fi kowa a doron ƙasa. Duk bai da wannan, kuma yana da hankali. Dabba tana da sha'awa amma ba ta da hankali. Shi kuma mutum yana da sha'awa kuma yana da hankali, an haɗa masa kayan aiki. Sai aka ce idan hankalinka ya rinjayi sha'awan taka, to yanzu kuma za ka iya fin mala'ika. Su mala'iku ba duk ba su san wannan ba, duk ba su san wannan ba. Su mala'iku a tunaninsu da iliminsu babu wata halitta fa sama da su. To yanzu sai aka zo gaɓar da za a sanar da su abin da ba su sani ɗin ba, wa'yancan halittu ɗin. Dabba duk tana da irin wannan ausaf ɗin. Har dabba tana da son a ce ita tafi kowa. Yanzu da za ka ɗaure raguna guda biyu suna ƙanana, sai suka girma, za ka ga sun fara karo. Wai dole kowa so yake ya nuna wa duniya cewa yanzu fa shi ya fi ɗan uwansa, dole sai an ce ya fi ɗan uwansa. Ko tattabara kake kiwo za ka ga haka, babba ya danne ƙasa na ƙasa. A dabbobi duk suna da irin wannan. Shi isa idan mutum bai danna hankalinsa ba shi ma, to zai zama irin wancan. Irin yadda dabba take iya danne ɗan uwanta ta cinye shi sakamakon son duniya, to mutum ma zai iya aikata haka.
To shine da mala'iku suka janye, sai Allah maɗaukacin sarki ya ce, to Annabi Adamu alaihi salam, ka ba su labarin wa'annan ɗin, ka ba su labari, gaya musu su. Haka Annabi Adamu ya ɗauko tiryan tiryan, ya ce Mishkat manzan Allah, Misbah Ali ɗan Abi Ɗalibi, Az-zujajatu zujaja Al-Hasan wal Husaini, ka annaha kawkabun durri Ali bin al-Husain, yuqadu min shajaratin mubarakatin Muhammad bin Ali, zaitunatin Ja'far bin Muhammad, la sharqiyyatin Musa bin Ja'far wala garbiyya Ali bin Musa ar-Rida, yakadu zaituha yudhi'u Muhammad bin Ali walau lam tamsashu nar, Ali bin Muhammad nurun ala nur, Al-Hasan bin Ali yahdi Allahu li nurihi man yasha, al-Qa'im al-Mahdi. Ya gaya musu haka. To fa yanzu Annabi Adamu alaihi salam ya yi wani aiki da ya cancanta ya zama me, ya zama kuma a yi masa sujjada, saboda ya san waɗannan. Saninsa da waɗannan da ya ba su labari, sai ya zama yanzu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya cancanta a yi masa sujjada. An fuskanta ai. Bayan ya gama wannan, to shine sai Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nan ma ka tuna lokacin da muka ce da mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adam, fasajadu, sai suka yi sujjada gaba ɗayansu, illa iblisa aba, sai shaiɗan ne ya ƙi, wastakbara, ya girman kai, wa kana minal kafirina, ya kasance daga cikin waɗanda suke kafircewa Allah maɗaukakin sarki. Kamar da muka karanta cewa shi shaiɗan lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi, kamar shi ba fa mala'ika ba ne, shi aljani ne, ya kai tarakin da zai iya jin abin da mala'iku suke ji, su aikata abin da ya aikata abin da za su yi aikatawa. Sai ya zama yanzu umarnin da Allah ta'ala ya bayar hashi. Allah ya ce, to yanzu mala'iku, tun da haka ne, Annabi Adam ya sanar da ku wancan abin da ba ku sani ba, to duk ku yi sujjada, ku yi sujjada ga Annabi Adamu, ku gaishe shi. Sai shaiɗan ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, kai mun afuwa, ai mun afuwa akan wannan sujjadar, gaskiya ai mun afuwa. Sai Allah ta'ala ya ce, to saboda me? Sai ce, na bauta maka irin bautar da waɗannan mala'ikun ba su ba, saboda haka na yi maka bauta irin bautar da manya-manyan bayanka ba su ma ba, ya Ubangiji, amma wannan sujjadar a yi min afuwa a kanta. A wani gurin sai Allah ta'ala ya gaya mana cewa Allah ya tambayi shaiɗan cewa ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta minal me alin. Wayannan da muka karanto fa dama suna can, su ne alin. Kana cikin su ne? Tunda umarnin yanzu baya wannan umarnin sujjadar banda su, su ba halittun Ubangiji ba ne? To su banda su, kai da mala'iku aka ce ku yi sujjada. Kana nufin girman kai za ka yi ko kana cikin wa'yancan? Saboda haka shi dai shaiɗan ya ce ai mar afuwa, ba zai ba. To sai Allah ta'ala ya ce masa me isa? Ya ce shi ya yi bauta, ya yi kaza. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, to ai wannan ibadar taka da kake da awa ta shekara da shekarun da kai, ai ba na buƙatar ta. Yanzu wannan sujjadar taka guda ɗaya ga Annabi Adamu, to tafi wannan ibadar taka ta shekarun a ba adadi. Saboda haka sai shaiɗan sai ya ce to gaskiya ba zai ba, shi kawai ba zai ba. Shine sai Allah ya ce, to na tsine maka kuma na kore ka daga gidan aljanna. Allah ya tsine masa kuma ya kore shi. Wannan nukuɗar ta zo da ayoyi daban-daban saboda Allah ya nuna mana izina. Shi Alƙur'ani sashinsa yana fassara sashi, sannan kuma sashinsa yana yin ƙarin bayani akan sashi.
Kaga yanzu an yi mana maganar girman kai. Can an tambaye shi mene ya hana ka ka yi sujjada ga abin da na halitta da iko na? Sai ya ce shi Allah har ya mai tambaya, kana nufin girman kai ne ko kuma kana cikin wa'yancan? Kaga wani karatu aka bamu a nan, wani darasi aka bamu akan cewar yanzu akwai wasu bayin Allah, lokacin da Allah ta'ala ya ce mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adamu, akwai wasu bayin Allah da suke saman Annabi Adamu wanda wannan umarnin baya kansu. Kuma wajibi ne sai ka san su wane ne wa'annan. A wani gurin kuma da Allah yake kawo mana wata ayar wacce take daɗa ƙarin bayani akan wannan, sai yake tambayar shaiɗan, mene ya hana ka, me isa ka ƙi yin sujjadar? Saboda haka shine sai shaiɗan ya ce me shaiɗan ya ce? Sai ya ce khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Kaga anan kuma sai ya ƙara cewa shi an halicce shi da wuta, shi kuma Annabi Adamu an halicce shi da me? An halicce shi da tabo. An halicce shi da tabo. An halicce shi da tabo. To yanzu kenan shi a nazarin shaiɗan yana nufin wuta tana saman taɓo ne. Kaga yana nufin girman kai kenan. To girman kai shine farkon saɓan da Allah aka fare wa Allah maɗaukacin sarki da shi. Su ko mala'iku daga cikin abin da suke nufi shine, wato suna nufin su tsarkake Ubangiji maɗaukacin sarki akan wannan, su girmama shi. A lokacin da suke cewa su suna tsayuwa da ibada, suna tsarkake Allah maɗaukacin sarki da dukkanin ikilasi. A nan gurin kamar yadda malam yake karanta mana cewa wa nuqaddisu lak, wannan lamun ɗin abin da take nufi kamar yadda malamai suka yi magana shine kai kaɗai ne muka ke litakassus ne, taksis ne, wato mun keɓance ka ya Ubangiji, kai kaɗai ne muke bautawa kuma muke tsarkakewa, babu wanda muke yi wa wannan. To saboda haka yanzu dai mun karanta cewa wastakbara wa kana minal kafirin. Saboda haka sai shedan ya zama yayi girman kai, sai ya zama yayi, wato ya kasance daga cikin waɗanda suke masu kafircewa Allah maɗaukacin sarki. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To ina ga sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Na san malam zai ɗan ce wani abu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ta kwararo ni'imarsa da kuma baiwarsa gare mu na raya mu da nuna mana lokuta irin waɗannan, wanda gashi Allah cikin hikimarsa kamar yau muka yi karatun ƙarshe a waccan shekarar ta gabata cewa sai Allah ya nuna mana kuma shekara mai zuwa. To gashi Allah cikin hikimarsa, Allah ta'ala ya raya mu, ya sake nuna mana wannan lokaci wanda mu mukan zauna mu ɗan tunasar da junanmu, musamman akan abin da ya shafi raya al'amarin littafin Allah mai tsarki, wato Alƙur'ani, wanda Allah subhanahu ta'ala ya saukar da shi a cikin watan Ramadan wanda yake gabato mu. Na san ba mamaki waɗansu su ce, to me yasa aka fara karatun tun kafin ma watan Ramadan ɗin ya kama? Mun ɗan yi bayani cewa Muna so mu yi amfani da wato damammakin da muke da su ne wajen fa'idantuwa da karatuttukan da muke samu mu yi a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, wanda kamar yadda muka sani cewa bisa koyarwa ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sunna ce mai ƙarfi cewa mutum ya fara azumi a kwanaki ukun ƙarshe na Sha'ban ya sadar da su da Ramadan, wanda idan mutum Allah ta'ala ba shi ikon yin haka, to Allah ta'ala zai ba shi lada kamar ya wato azumci wata 2 a jere. An fahimta? Saboda rukusa ta gidan annabta, za ga cewa ko ramuwar azumi ce misali ta watanni 2 a jere ɗin nan, wato kafara misali, don a sauƙaƙa wa mutum, idan mutum ya yi wata ɗaya complete a jere ya azumci kwana ɗaya a cikin wata na gaba, to kamar ya yi a shaharai ne mutatabi'ai ne, sauran ya samu ya rarraba su. Ina fata an fahimta. To shi yasa ya zama a cikin wannan falalar ta azumin kwana 3 na ƙarshe na Sha'ban, to idan mutum ya azumci wannan kwana 3 ya sadar da su da Ramadan, to in Allah ya yarda Allah ta'ala zai ba shi lada kamar ya azumci wata 2 a jere ne. An fahimta? To shi yasa muka ga cewa to tunda Allah ta'ala ya sanya kuma haɗuwar mu tana kasancewa ne a ƙarshen sati, Asabar da Lahadi, to mu yi amfani da Asabar ta wannan satin, musamman ma duba da cewa bisa wannan koyarwar, to mu za mu fara wannan azumin ne gobe Lahadi, wato a ɗauki azumin yau a wayi gari da shi gobe Lahadi, ya zama an yi Lahadi, Litinin, Talata. Tana iya yiwuwa a ga watan Ramadan ranar Talata, kaga za a wayi gari kenan ranar Laraba a matsayin 1 ga watan Ramadan. To idan Allah ta'ala ya sa an yi haka, to falillahi alhamdu. Idan ma misali ba a ga wata ranar Talata ba sai ranar Laraba, to babu laifi ka sake yin azumin, misali ka wayi gari da shi Laraba din a matsayin Sha'ban din ne. An fahimta? To Allah ta'ala ya sa mu dace. To kaga yanzu an yi mana shimfiɗa na karatunmu na wato fassarar ayoyin Alƙur'ani mai girma, wanda kai kana ji ka san cewa in ba a gidan annabta ba, ba inda za ka ji fassara irin wadda kake ji a wannan gurin. Yasa kake ganin dukkanin littattafan da ake yin amfani da su a wannan muhalli, kama daga shi kansa tafsir ɗin na Alƙur'ani da kuma hadisan da ake iddila'i a kansu, to duk ruwayoyi ne na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka fatan mu shine mu yi ƙoƙari mu ribaci wato ainihin abubuwan da muke ji na karatu a wannan muhalli. Kullum ina so in janwo hankalin mu akan cewa ba fa komai ne ilimi ba face aiki. An gane ko? Mal ilmu illa amalun bihi. Ba komai ne ilimi ba sai aiki da abin da aka karanta. Kuma alal aƙalla idan mutum ya karatu kuma ya ɗabbaka shi, to babu shakka shi yana da wato daraja guda biyu, ta samun ilimin da kuma ɗabbaka ilimin da ya samu ɗin. An fahimta? Amma idan mutum kuma, akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa alqur'anu hujjatun laka aw alaika, wato shi alqur'ani hujja ne gare ka ko kuma a kanka. Duk lokacin da aka karanta maka alqur'ani ko kuma ka karanta shi, to ka tabbata cewa wannan abin da kake karanta ko dai ya zama hujja a gare ka ranar gobe alkiyama, wadda za ta zama Allah subhanahu ta'ala ya yi amfani da ita wajen ni'imta maka, ko kuma ya zama hujja a gare ka la sama Allahu, wadda Allah ta'ala zai amfani da ita wajen kama ka. To ko da yaushe mu mabiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to abin da ake so daga gare mu shine ayoyi na Alƙur'ani da muke ji to su zama hujja a gare mu ba kawo kanmu ba, ko mu zama masu kai ƙololuwa wajen mubalaga a cikin al'amarin abin da ya shafi wato ikhlasi. Ikhlasi, mu kai ƙololuwa wajen yin aiki da ikhlasi. Jiya mun je wani karatu wajen wani maulidi da Malam Taqiyu, wato mun ga wani abun mamaki. Abin da yasa na kira shi abun mamaki shine Da yake shi maulidin 'yan uwa 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne suka shirya shi, kuma alhamdulillahi wato maulidin ya samu hudur daga mabiya ɗariƙar Tijjaniya na cikin garin Dawakin Kudu da ma wajen Dawakin Kudu. Kuma mun yi karatu a gurin nan. Karatun kuwa shine irin yanda suke, wato su 'yan uwa 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke muhimmantar da al'amuran wato tafiyarsu da kuma fahimtarsu. In ka ga irin yadda matasa wato suka cika gurin nan, da ma dattijai da matsakaitan matasa, wato ba dattijai ba kuma matasa ba, wallahi abin zai baka mamaki. To daga cikin abin da ya ba mu mamaki shine akwai wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya daga garin Tsakuwa, sai aka kirawo shi aka ba shi dama ya ɗan tofa albarkacin bakinsa a kan wato abin da ya zo a kansa, shine Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wallahi bawan Allah nan ya da tashi, ni da Malam Ataki muka ce kai da ganin wannan kasa akwai ikhlasi a cikin lamarinsa. Yana yin maganganu cikin nutsuwa tun kafin a je inda zan bar ku labari. Yana yin maganganu cikin nutsuwa da haiba da ikhlasi. Wallahi kai da ganin sa ka san cewa akwai ikhlasi a cikin lamarinsa. Shi yasa maganar da take fitowa daga bakinsa daga zuciyarsa take fitowa. Kuma wallahi gaba ɗaya gurin an yi shiru ana sauraron sa. Wato magana tana fitowa daga zuciyarsa tana shiga zuciyar masu ji. An fahimta? To abin da zai baka mamaki shine yana cikin maganganu, yana cikin maganganu, wallahi yana ta kwakwafa ƴan uwa ne akan cewa ƴan uwa su yi ƙoƙari wajen ɗabbaka halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ake koyarwa a gurin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yana cikin yi, yana cikin yi, sai ce ba zai ajiye abin magana ba har sai ya yi magana akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babu makawa in aka yi magana akan manzon Allah to dole ne a yi magana akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga mafi yawanci su mabiya tafarkin sunna, musamman ma a ɗariƙa, ‘yan ɗariƙu, za ga cewa sukan ce iyalan gidan manzala sun haɗa har da matayensa da sahabbansa. Kai akwai ma wannan ya ce har kai ma in ka yi imani da manzala kai ma Ahlul Baiti ne. An fahimta? To amma shi fa yana nufin iyalan gidan manzon Allah na sosai, wannan a'imma ɗin, wannan a'imma ɗin. An fahimta? Abin da zai haka mamaki, sai ya kirkire da kawo wata kisa ta Imam Musa Alkazim. An fahimta? Sai ka kisa Imam Musa Alkazim. An gane cewa akwai wasu bayin Allah da wato lokacin da shi halifa na zamani Imam Musa Alkazim ya kama Imam Musa Alkazim ya tsare a gidan kurkuku. To akwai waɗanda suke so su tabbatar da cewa shi Imam Musa Alkazim tabbaci haƙiƙa imami ne kuma zuriyar manzon Allah ne. To sai suka ce za su je su yi masa tambaya. An gane ko? A can kurkuku ɗin. To sai zama suka niƙi gari suka tafi har kurkuku ɗin. To lokacin da suka je sai suka tarar shi wanda yake gadin kurkuku ɗin lokacin aikinsa ya ƙare, zai tafi. Sai ce saboda haka zai yi sallama da Imam Musa Alkazim da sauran ma'abuta kurkukun cewa zai tafi shi sai gobe. To akwai abin da Imam Musa Alkazim yake so ya to masa da shi. Sai ce to in Allah ya kai mu gobe zan to maka da shi. An fahimta? Ni aiki na kala ma sai gobe zan to maka da shi. To sai zama a su waɗannan mutanen bayan ya yi sallama ya tafi, sai suka zo gurin Imam Musa Alkazim za su yi masa tambaya. Amma kafin su yi Imam Musa Alkazim tambaya, sai yake ce musu, kun ga wannan mutumin da ya tafi? Sai suka ce, ya ce to ba zai mutuwa zai yi, ba zai kai goben ba, ba zai kai goben ba, balle ya dawo ma ya kama abin da zai kama. Sai aka sai wani suka ce to mu da muka zo neman ilimi na zahiri, gashi kuma ana gama ilimi na baɗini, to ba mu da buƙatar mu yi tambaya. Yanzu abin da ya kamata mu tantance shine mu koma ga me zai faru dangane da wannan magana da Musa Alkazim ya yi. Sai suka koma suka zauna a kusa da gidan wannan mutum. Cikin ikon Allah, cikin dare suka ji ana kuka cewa wannan bawan Allah ya mutuwa sarafatan.
Fujuatan ya mutu. To sai wani abin ya daɗa ba su yaƙini akan cewa lalle Imam Musa Al-Kazim wani mutum ne na musamman. A kaga alal akalla wannan abin da yake fitowa daga bakin wannan mutumin, in ka matsa shi zaka ji fiye da haka daga gare shi, ko ba ka ba? To kuma tabbaci hakika ikhlasi ne da kuma yi don Allah yake sawa ya zama mutum ya samu tarin ma'arifofi da kuma ilmomi irin waɗannan wanda ma ka zato daga gare shi. Saboda haka fatan mu Allah ta'ala ya amfanar da mu da abubuwan da muke ji daga karatukan da ake yi mana, kuma ya ba mu yin ikon aiki da su don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ganin duba da cewa lokaci ya riga ya ja, kuma ga shi rana ta riga ta fara tashi, kuma akwai buƙatar mu ɗan gaggauta mu ba 'yan uwa ɗalibai dama su gaba da karatunsu. Bara mu ɗan idla'i akan abin da ya shafi a amalu ma baqiya min hadha shahr, wato ayyukan abin da ya rage na daga wannan wata ɗin. An fahimta ko? An gane? Ba mai yawa ba ne, in Allah da yanzu yanzu zan gama a yi addu'a. Assalamu alaikum. An yi lafiya? Zan ɗan kira, muna karatu ne. Yace an Rida salawatullahi wa salamu alaihi annahu qala, wato an ruwaito daga Imamu Rida alaihi salam yana cewa, ana magana ne akan a'malu ma baqiya min hadha shahr, wato ayyukan abin da ya rage na wannan wata din na Sha'ban, tunda tabbaci hakika watan ya riga ya zo ne ƙarshe. Yake cewa man sama salasata ayyamin min akir sha'bana wa wasalaha bi shahr ramadana kataballahu lahu ta'ala lahu siyamu shahraini mutatabi'aini, cewa wanda ya azumci kwanaki 3 a ƙarshen Sha'ban ya sadar da su da Ramadan. Wato sadarwa ana nufin kar ka sha ruwa tsakanin kwana 3 da kuma Ramadan. An fahimta? An gane? Shi sa ko da ya zama misali ba a ga wata ba bayan mun fara azumi gobe Lahadi, Litinin, Talata ba ga wata ba, to ran Laraba din mutum ya sake yin azumi. Dama mun taɓa yin haka ma. An fahimta ko? Tunda an ce wa salaha bi shahr ramadana, to kataballahu ta'ala lahu siyama shahrayn tabi'in, Allah ta'ala zai rubuta masa wato ladan yayi azumin wata 2 ne a jere. Wa an Abi Silata Alharawi annahu qala, an rawaito daga wannan sahabin Imam Rida din alaihi salam, Abi Silata, yana cewa da khaltu alal Imam Rida alaihi salam fi akhir juma'atin min Sha'ban faqala li, wato na shiga gurin Imam Rida alaihi salam a cikin juma'a ƙarshe ta watan Sha'ban, sai ya ce da ni: ya Aba Silata, inna Sha'bana qad mada. Yace da ni: ya Aba Silata, haƙiƙa Sha'ban ya riga ya shuɗe, ya wuce, aksarahu, mafi yawa daga cikin kwanakinsa sun wuce. Wa haza akiru juma'atin fihi, wannan ita ce juma'a ƙarshe a cikin Sha'ban, kamar juma'ar me kenan? Jiya, kamar juma'a jiya kenan. Yake cewa fata dara fi ma baqiya takasiruka fi ma mada minhu, yake cewa to kayi ƙoƙari ka riski wato takaitawarka, gazawarka a cikin abin da ya gabata, gazawarka da kai a abin da ya gabata a watan, to kai ƙoƙari ka riske ta a cikin abin da ya saura na daga watan. Wa alayka bil iqbali alama ya anika, kuma ina horanka da ka mai da hankali ka shagaltu da abin da ya dame ka yake gabanka. An gane ko? Wa kathir min addu'a'i wal istighfari, wato ka yawaita yin addu'a da kuma istighfari, wa tilawatil qur'an, da kuma yawaita karatun alqur'ani. Wato kaman ka yi wa kanka shimfiɗa da yawaita karatun alqur'ani a cikin Sha'ban dan ka saba kafin watan Ramadan. Wa tub ila Allahi min zunubika, kuma wato ka tuba ga Allah subhanahu wataala daga zunubanka, liyoqabbila shahr ramadana ilaika, domin watan Ramadana ya gabato ka, wa anta mukhlisun lillahi azza wa jalla, kana mai ikhlasi ga Allah subhanahu wataala madaukakin sarki. Wala tada anna amanatan fi unqika, wato kada ka bar wata amana a wuyayenka illa addaitaha, face ka ba da ita. An fahimta? Wala fi qalbika hiqdan Ala mu'minin illa nazata. Kuma kada ka bari a cikin ƙirjinka akwai wata hikidu, wato wani jin haushi ko wani kulli da kake tsakaninka da wani ɗan uwanka mumini, face ka warware wannan hikidin, ka yafe masa. An fahimta? Wala zamban anta murtakibuhu illa aqla'atahu anhu. Kuma kada ka bar wani sauran zunubi da kake aikatawa face ka ciratu daga aikata wannan zunubi din. Wattaqillaha wa tawakkal alaihi fi sara'irika wa alaniyatika. Ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala kuma ka dogara gare shi fi sara'irika, a ɓoyanka, abinda ba wanda ya sani sai kai, sai Allah subhanahu wata'ala mahaliccinka, da kuma alaniyatika, da kuma bayyananka, wato abin da yake tsakaninka da mutane. Duk abin da za ka yi ƙoƙari wajen gujewa riya tsakaninka da Allah da kuma tsakaninka da mutane, abin da ke bayyananka, to ka yi ƙoƙari ka kai ƙololuwa wajen jin tsoron Allah subhanahu wataala. Yake cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah subhanahu wataala, Allah ta'ala ya isar masa. Inna Allah balighu amrihi, Allah mai isarwa ne akan al'amuransa. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Allah ta'ala ya sanya ga dukkan komai qadara, wato miqdari. Yake cewa wa akthar min an taqula fi ma baqiya min hadha shahr. Ka yawaita faɗa a cikin abin da ya rage a wannan wata ɗin, wannan addu'a ɗin gajeriya. Inna Allahumma, ya Ubangiji, in lam takun gafarta lana fi ma madha min sha'abana, in ka kasance baka gafarta mana ba a cikin abin da ya gabata na daga sha'abana, faghfir lana fi ma baqiya minhu, to ka gafarta mana a cikin abin da ya saura na daga sha'abana. Addu'a kenan. Allahumma in lam takun gafarta lana fi ma madha min sha'abana faghfir lana fi ma baqiya minhu. An fahimta? Wato in baka gafarta mana abin da ya gabata na daga sha'ban ba a cikin abin da ya gabata daga sha'ban, to ka gafarta mana a cikin abin da ya saura na daga sha'ban, na daga gare shi. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala yu'tiqu fi hadha shahr riqaban minan nari. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala yana gafartawa ko kuma yana ‘yanta wuyaye masu tarin yawa a cikin wannan watan fa na Sha'bana. An gane ko? Riqaban, wuyaye, minan nari, daga wuta, lihurmati hadha shahr, saboda alfarmar wannan wata din. To kaga gafarar da Allah subhanahu wataala yake a cikin wannan wata din kamar shimfiɗa ce na abin da zai yi a cikin watan Ramadan na da gafara din. Saboda haka fatan mu Allah subhanahu wataala ya gafarta mana abin da ya saura na daga wannan watan, kuma muna fata da kuma kwaɗayin Allah ta'ala ya gafarta mana abin da ya gabata na daga wata din dan afuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya sanya da mu za a yi, Allah ta'ala in ya hukunta da mu za a gama, Allah ya nuna mana ƙarshen shi watan Ramadan din kamar ya nuna mana ƙarshen watan Sha'ban din lafiya dan afuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jagoran mu Maulana Musa Ibrahim Zakzaky, Allah ta'ala ya kara masa lafiya da kariya, Allah ya tabbatar da ala siratal mustaqim, mu kuma Allah ya tabbatar da mu tare da shi don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sauran ƴan uwan musulmi da suke hannun azzalumai, wanda sannan a hankali ana samun kuɓutar wa'ansu daga cikin su, don ko a cikin wannan wata din ma an sami kuɓutar da dama daga cikin ƴan uwa, wanda wannan ne ma ya kawo zuwa ga sanarwar da zan yi yanzu cewa akwai neman tallafi da ake na gaggawa daga 'yan uwa na akalla naira 5,000 daga kowace da'ira, wadda daga cikin 'yan uwan da aka sako daga kurkukun Kuje a cikin wannan satin da ya gabata, akwai ɗan uwa wanda yake da harsashi a cikin jikinsa, kuma za a yi masa aikin cirewa. To shine ake buƙatar tallafi na gaggawa na naira 5,000 daga kowace da'ira. Sadaka fatan mu Allah ta'ala ya ba mu ikon bayarwa, shi kuma ɗan uwan Allah ta'ala ya ba shi lafiya, ya sa a yi aikin a sa abin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sanarwa ta ƙarshe kafin Malam Abdullahi ya rufe da addu'a shine, kamar yadda aka sani cewa duk shekara ranar Alhamis mukan gabatar da iftar, wato buɗe baki, kafin a karanta du'a Kumail a wannan muhalli ɗin. Kuma in Allah ya da ranar wannan Alhamis ɗin mai zuwa za a fara. Kuma kamar yadda muka sani, ɗan abubuwan da ake samu ana yin amfani da su wajen shirya abin da ake yin iftar ɗin, in ka cire abubuwan da wasu 'yan uwa suke towa da su daga gida, to a nan 'yan uwa suke har haɗawa ɗanye Ta yadda zai zama duk sati akan fitar da abin da za a yi amfani da shi wajen yin abin da za a yi iftar ɗin, a kai gurin da za a yi iftar ɗin domin a sarrafa shi. To kuma alhamdulillahi, ta ranar Alhamis mun yi sanarwa already ma waɗansu yankunan sun fara kawo nasu. Saboda haka wannan dai tunasarwa ne da kuma wato sanarwa akan cewa ƙofa a buɗe take ta neman wannan taimako ɗin insha Allah. Allah ta'ala ya ba mu ikon bayarwa don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda muka sani cewa an kwaɗaitar da mu ciyarwa a cikin watan Ramadan, ko ba ka ba? Yana da muhimmanci ya zama ko ba da yawa to dukiyarka ta shiga cikin wannan abin da za a yi na iftar din a cikin watan Ramadan na alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don nake cewa kamar yadda muka ga farkon wannan karatu lafiya, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen sa lafiya, ya kuma ba mu ikon yin ibada karɓaɓɓiya don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل.